Ta magana mai aiki kuma mai gayyata ni ya bayyana. A Kaduna da kewaye sun ce aiki ka ne mana. Mu da kai hanta da jini kanmu ba a raba mana.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon shiri mai suna Uba Sani Alkhairi Ne. Shirin ke kawo muku irin ayyuka da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ke gudanarwa a ƙaramar hukumar Kajuru da ma kare muradun gwamnatin ta Sanata Uba Sani. Shirin da ke zuwa muku a duk ranakun Asabar na kowace mako a gidan rediyon KSMC Kaduna a tashar Kada FM kan mita 94.1 da ƙarfe 9 saura kwata, da kuma ranar Lahadi a tashar Freedom Radio mita 92.9 da ƙarfe 9:30, sai kuma kafar yada labarai ta YCMC Media Kaduna a Facebook da YouTube da misalin ƙarfe 9 na kowace ranar Asabar. Mai girma shugaban karamar hukumar Kajuru, Honorable Dauda Madaki, shine ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Usman Ibrahim Mahuta, jagoran gabatar da shirin, nake cewa a dakace mu.
A Kaduna kawai Uba Sani dodir. A kowa ya ja da shi za ya yi gwamnati. A shi ne a sama duk makiya na kar. A mai son ya ja da shi a Kaduna ahir.
To, a cikin shirin Uba Sani Alheri Ne na wannan mako za ku ji cewa:
Tun da aka fara wannan tallafi ban taba samun shi hakan ba, kuma ni gwamruwa ce, aka kashe mai gidana ne, amma tallafin da aka yi gaskiya ban taba samun shi ba. Abin da na samu gaskiya godiya na ba iyaka.
Gaskiya ba mu taba samu chairman wani abu ya faru a kafa a kafa ya bi kamar yadda shi ya bi ba.
Za mu rubuta report ma ministry, supervisory ministry na Ministry of Local Government Affairs da kuma State Emergency Management Agency, mu roke su su zo su dibe mutanenmu yadda za a iya dan tallafa mutane.
Ziyaran da ya nuna ya tabbatar cewa maganar da ake cewa yana lura da ma'aikatan lafiya da gaske ne.
A Kaduna kawai Uba Sani dodir.
Madalla, shirin Uba Sani Alheri Ne a yau zai fara ne daga shirin na Renewed Hope na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wanda al'ummar Kajuru su ma suka amfana da wannan tallafi na tura kuɗaɗe bisa jajircewa da ƙoƙari irin na gwamnan jihar Sanata Uba Sani da shugaban ƙaramar hukumar Kajuru Mr. Dauda Madaki ya sanya al'ummar na Kajuru suka amfana da wannan kuɗi da ake baiwa al'umma don rage musu raɗaɗe. Mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Kajuru, Honorable Muhammad Sha'ib Baban Gwamma, shine ya wakilci shugaban ƙaramar hukumar Kajuru Honorable Dauda Madaki a lokacin tura kuɗaɗen ga mutanen Kajuru da suka amfana. Ya ce wannan kaɗan ne daga cikin alkhairin da wannan gwamnati ta sanya a gaba.
Don waɗannan mutane da kake ganin su ake ta dararrako da jin daɗi da annashuwa, gwamnati ne take ba da naira 75,000 akan kowane dan a beneficiary, wanda an ba da wannan kuɗi ne kyauta ba tare da cewa sai wani ya ba da wani abu ko kuma kai ɗan gidan wani ba ne. A'a, wannan gwamnati ne ta ba da tallafin nan kyauta daga su ma'aikatan gwamnatin tarayya zuwa jiha har na ƙananan hukumomi. Gashi nan duk da kai muka zaga muna jin yanda suke faɗi, ma'aikatan da aka sa su ɗauki sunayen nan ba su taɓa cewa ba su ko sisi ba. Haka na jiha har zuwa na federal. Ka dai ji abin da mutane suke ma gwamnati fatan alheri da kuma san barka akan wannan roman demokradiyya, saboda ka ji mutane da dama suna cewa su ba su taɓa samun, ba su san ma me gwamnati ba. Abin da za mu faɗi ga wayannan bayan Allah ko 'yan talikai, mai girma shi to shugaban ƙasar Najeriya da shi kanshi distinguished senator Malam Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, da shi kuma executive chairman wato Honorable Dauda Madaki na karamar chairman din karamar hukumar Kaduna, dukkan su kowane yana bada taimakon da ake so cikin mataki mataki. Kaga gwamnatin tarayya takan turo ma jiha, jiha ita ma ta turo ma karamar hukuma, karamar hukuma kuma ta tura su various ward da gunduma gunduma da zuwa mazaɓu. So kaga wani abu ne wanda abin annashuwa ne da farin ciki. Babu wani abu da zamu ce ma gwamnati face fatan alheri da ƙara jinjina musu da kuma ƙara bunƙasa waɗansu abubuwa masu, saboda wannan abubuwa kam an yi yanda ya kamata.
Jama'ar Kaduna mu birni har zuwa ƙauye. Muna yabawa da gwamna babu tawaye.
Waɗanda suka amfana da wannan tallafi na kuɗi dai sun kasance cike da murna da farin ciki tare da jinjinawa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu da gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani da Mr. Dauda Madaki, waɗanda suka yi jagoranci wajen tabbatar da ganin sun amfana da waɗannan kuɗaɗe.
Sunana Laraba Tanko, Anguwana Kujeni Dutse, gaskiya abin da zan cewa gwamnatin nan, domin tun da aka fara wannan tallafi ban taba samun shi hakan ba. Kuma ni gwamruwa ce, aka kashe mai gidana ne, amma tallafin da aka yi gaskiya ban taba samun shi ba. Abin da na samu gaskiya godiya na ba iyaka. Abin da zan ce mashi gaskiya, Allah dai saka mashi, Allah ya bashi cin gaba. Gaskiya ni inda na samu kuɗin nan, ni ma yayi godiya, domin na samu kuɗin nan in biya ma yara kuɗin makaranta, domin yara na ma wayansu ma suna nan a gida ba kuɗin biyan buƙatar na makaranta. To wayannan gaskiya na da na samu zan biya masu buƙatar makaranta.
Sunana Emmanuel Annangata. Ai yau muna da farin ciki ƙwarai da gaske saboda abin da gwamnati tarayya ta yi mana daga federal government zuwa state government zuwa kuma local government. Gaskiya tallafi ne jama'a namu suka samu da dama, kuma gaskiya muna farin ciki, muna musu fatan alheri. Ubangiji ya taimaka musu, Ubangiji ya taimaka musu, ya kara musu kuzari, ya kara musu hikima, musamman shi Uba Sani, sai kuma local government chairman namu Dauda, gaskiya Honorable Dauda, domin kuwa sun yi abin da ya kamata a yaba masu. Muna jinjina musu ƙwarai da gaskiya.
Yau shekara ɗaya gashi garin mu ya waye. Uba Sani kenan, mu tare mu gaida buldoza.
Bari shirin ya koma kan batun ziyarar makarantun firamare da shugaban karamar hukumar Kajuru Honorable Dauda Madaki ke ci gaba da yi don tabbatar da ingancin ilimi. Ko a wannan makon Honorable Dauda Madaki ya leƙa mazaɓar Kalla domin ganin halin da ɓangaren ilimi ke ciki a yankin.
Ina son sa ƙarfi sosai a ta fannin makaranta, saboda in an wayar ma mutane da kai, in akwai ilimi, wasu ababen da ke faruwa zai ragu. Wasu ababen rashin ilimi ne. Saboda haka tun da ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi a ganin cewa an samu zaman lafiya a Kajuru Local Government kamar da ya yi a Birnin Gwari, ba dalilin da zai sa ni mu yaransa ba za mu tsaya mu yi abin da ya cancanta ba, mu ƙara mishi ƙarfi, mu yi abin da zai kawo zaman lafiya a karamar hukumar Kajuru. Makaranta da asibiti da kuma agriculture. Saboda ka gani wannan abubuwa uku, in ka samu ilimi akwai maganar lafiya, in ka samu kana da ilimi da lafiya dole a ci abinci. Kuma tun da local government namu local government ne na noma, wanda in ka yi noma akwai za a samu amfanin gona sosai. Kuma mai girma gwamna ko da yaushe yana maganan agriculture. Dole mu key in a wannan maganan shi da yake yi so that mutane masu benefiting, saboda a samu abinci. Fata na da bege na shine ina son Kajuru Local Government ta zama local government wanda za ta produce abinci wanda za a kai sauran wurare, ba ma kawai saboda Kajuru Local Government.
A Kajuru gaskiya ce kuma bi ta kainuwa. Dauda Madaki muke so kuma bi shi ɗan ƙwarai. Nagari mu je na kowa baka zo da yaudara ba.
Shugaban makarantar firamare ta Kalla ya ce a zahirin gaskiya gwamnatin Malam Uba Sani tana ƙoƙari sosai wajen samar da dukkan abubuwa da ake buƙata a makarantun Kajuru.
Ni ne mai suna Aminu Nairi, shugaban makarantar Primary School Kallawa. Gaskiya muna da murna da kuma farin ciki. Ina ganin in ban ce yau zai zama farkon da na taba ganin wani ciyaman ya shiga ya ziyarci wannan makarantar a taƙaice da na taso dai har ya kawo yanzu da ke shugabancin wannan makaranta, muna cewa mun gode. Gaskiya shi gwamna, shi Uba Sani, muna godiya musamman domin ayyukan da yake yi a sashen ilimi. Yana ƙoƙari domin wasu lokacai instructional materials yakan iya turawa a babba makarantu, mu kuma nan muna benefiting a wannan. Muna kuma godiya musamman domin da can wasu malamai an cire su, amma mun gode domin an dawo da wasu suna samun albashi.
Ga shago kyakkyawan gwamna Uba Sani.
A ɓangaren kula da lafiya kuwa, shugaban karamar hukumar Kajuru Honorable Dauda Madaki ya ba da fifikon gaske, domin kuwa da hawansa mulki ya samu damar ziyartar cibiyoyin kula da lafiya a wani ƙoƙari na inganta ɓangaren lafiya na yankin, kamar yadda jami'an kiwon lafiya na Kalla suka shaidawa shirin Uba Sani Alheri Ne.
Sunana Bisho Yatai, ni medical laboratory technician ne a PHC Kalla. Gaskiya muna farin ciki ƙwarai da ganin shi, domin in yaro yana zama a gida bai gan ubansa ya ajiye kusa da shi ba, to ai akwai damuwa. Amma in ubansa na zuwa kusa da shi, to yaron nan yana cikin ƙarfi, because za uban shi yana tare da shi, zai ba shi goyon baya. So mun ba da gaskiya zuwa chairman a nan gurin ya nuna yana tare da mu, yana nuna kuma yana goyon baya.
Ni ne mai suna Ezekiel Daraja, ni staff ne a wannan asibitin PHC. Eh, gaskiya kaga kamar zuwan da yi nan ya nuna mana kenan cewa Ba magana ne kawai da ake a social media ce ai ciyaman yana yin kaza, yana yin kaza ba. Ziyaran da ya nuna kenan, ya tabbatar cewa maganan da ake cewa yana lura da ma'aikatan lafiya da gaske ne. Banda wannan maganan biyan albashin mu, gaskiya in an zo wannan fannin, bayan da za a ce an biya albashi a ce mu ba mu samu ba. Kaga wannan ko ba wannan ba wani abu, muna farin ciki da wannan da yana yi.
Alam Uba Sani dodar. Ake da Uba Sani dodar. A Kaduna kawai Uba Sani dodar.
Bayan da aka fuskanci iftila'in iskar ruwa a ƙaramar hukumar Kajuru a wannan mako, inda ya sanadin lalata gidaje da makarantu da coci-coci da cibiyoyin kula da lafiya a kusan mazaɓu shida da ke yankin, shugaban ƙaramar hukumar Honorable Dauda Madaki bai yi ƙasa a gwiwa ba, domin kuwa sai da ya ziyarci ɗaukacin mazaɓun shida da iskar ruwan ya shafa. Honorable Madaki ya fara ne da mazaɓar Buda da Rimau, ya kuma zarce Kajuru Station a mazaɓar Tantatu da mazaɓar Buda, ya kuma ƙarƙare a mazaɓar Kajuru don jajanta musu.
Sunana Habibu Mai Kasa, dakacin Rimau. A gaskiya mai girma chairman da kuma shi mai girma gwamna, ziyartar da aka mana bisa ga abin da ya faru jiya, a gaskiya mu a al'ummar mu muna nuna godiya ga wannan gwamnati na jihar Kaduna da karamar hukumar namu. Gaskiya ba mu taba samu chairman wani abu ya faru a kafa a kafa ya bi kamar yadda shi ya bi ba. A kashin gaskiya akwai wurare da dama da ƙauyuka da ya shafa Rimau wanda kuma wannan banna na iska nan ya shafe shi. Saboda haka muna kara roƙon shi mai girma chairman samu mai girma gwamnan su yi magana a taimaka ma jama'a za mu shiga da. To gaskiya a ƙarshe al'ummar mu suna godiya musamman da takawan chairman da ya zo nan da saurayen majalisansa, da sannan in an je a gaida mai girma gwamna na jihar Kaduna.
Sunana Audu Makama, dakacin Kalla. Da farko zan yi godiya ga Allah da abin nan ya faru jiya bai samu ɗauki rai ba. Wannan masujada ne na ikkilisiya Angon Tambaya, wanda iska jiya da aka taso jiya da ruwa ita ce ta kawo sanadiyan wannan. Kuma lokaci da suna ciki, bisa ga bayanai da na samu, akwai yankwa da suna ciki suna practice, amma ko mutum ɗaya ba abin da ya same shi, sun iya sun fita. Ina ma Honorable Chairman godiya domin jin labari bai sa kafa kasa ba, ya ɗauki dama ya zo ya gan ya tabbatar da abin da ya faru da mu. Muna ce masa mun gode. Ubangiji Allah ya kara jada tashi. Kuma mun yi godiya, mun yi godiya. To muna buƙatar mu gan cewa kamar da ikkilisiyan take a da, mu gan ta tashi kuma domin ci gaba da ibada a
Hashimu Haruna SBMC, na matsayin shugaba liman a wannan ma'aikata. Ko muna nuna godiya ga Subhanahu wata'ala da ya kawo mana wannan. Dan irin wannan yana faruwa a duk farkon bazara, mun fi samun irin wannan a duk shekara. To kaga muna nuna godiya, duk abin da zai faru za mu nuna godiya ga Ubangiji, ba za mu ce tur ba, sai dai mu ce mun gode. Ko da na ji labarin yanzu nan ina mai farin ciki, tunda ba mu taba ganin irin wannan ba. A ce abu ya faru jiya jiyan nan cikin dai awanni dai a ce har shugaba ya zo wannan, gaskiya ba mu taba ganin irin wannan ba. Ina mai farin ciki sosai sosai da wannan. Yawwa, muna neman domin al'amarin yakan faru sai kaga an zo an duba din, wani lokacin sai kaga ba za a yi shi akan lokaci ba. Muna fatan inda ya wuto wannan wuri akan lokaci, muna neman a gyara mana saboda ɗaliban namu sun yi yawa. Da Allah muna mai roƙon mana aiki cikin lokaci.
Dan ƙwarai irin albarka ba ma gudun ka, Dauda Madaki mai gaskiya, roƙon amana.
Bayan kammala ziyarar ne shugaban karamar hukumar Honorable Dauda Madaki ya baiwa al'ummar tabbacin gwamnatin jihar Kaduna na ɗaukar dukkan matakai da suka kamata.
Yau rana ne wanda na tashi da bakin ciki saboda da rahoton da muka samu, wannan ruwan da aka yi jiya, ruwa na farko, ya affecting so many wurare, abun ba daɗi. Kamar misali Tantatu, gaba ɗaya makaranta gini guda uku ruwa ɗauke su. Muka je Buda, da makaranta da asibiti fence ya faɗi. Nan Kajuru ma kamar da kake gani, wasu gidaje da dama iska ya ɗauke su. Rimo muka samu wani ECWA Good News ECWA Church mai angon Tambaya wanda gaba ɗaya ya sauka, wanda sabon coci wanda aka rufin bai kai wata 2 ba. Gashi kuma nan Rimo kuma akwai Catholic Church, akwai gidajen mutane, mutane sun rasa hasi, dawan da aka ajiye da ruwa ɗauke da wasu ababe sun lalace. To ka san a madadin na ciyaman na taba kayan jama'a, to dole ka ji da jama'a. Shi yasa da na ji wani abin ya faru, dole mu nuna musu muna tare da su. Amfanin mulki kenan. Da idan Allah wannan zagayen da na zagayawa, so zan yi spot assessment, za mu rubuta report ma ministry, supervisory ministry na Ministry of Local Government Affairs da kuma State Emergency Management Agency, mu roke su su zo su dube mutanenmu yadda za a iya a dan tallafa mutane, ba lalai duka ba, amma a taimake mutane. Dalilin zuwa na kenan.
Uba Sani kenan, mu tare mu gaida buldoza.
To masu sauraron mu, da haka shirin Uba Sani Alheri Ne na wannan mako ya kammala, sai kuma a sake tarawa a mako mai zuwa domin sake sauraron wani sabon shirin kan aikace-aikacen gwamnan jihar Kaduna da ma shugaban karamar hukumar Kajuru, Honorable Dauda Madaki. Sunana Usman Ibrahim Mahuta da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
Hey, ha. Zakaran gwajin dafi Uba Sani za mu yi magana. Kashin bugun kashi mazan fama sa maza razana. Gwamna a ɗaya da rabin gwamna da ake ta magana. Mai aiki kuma mai gayyata ni ya bayyana.